Shawarar da muke baiwa matasa, aqidar salaf ta riga ta zama ita ce aqidar da duniya ta ginu akai ɗarurukan shekaru. Ta sake yin ƙarfi a waɗannan zamunna. Ma damar kana sha'awar a tafi da kai a cikin wannan tafiyar, to kai ƙoƙari kafin lokacin da za a fara ce maka akar maka Allahu ka karantu a cikin ta. In ba haka ba za ka samu matsala. Yana daga cikin ta'asirin aqidar, alhamdulillah, yau kwana 3 hira ake da wasu manyan mutane da aka ɗibo su a matsayin malamai da alƙalai a gidan rediyo. Sai wani ya faɗi wani hadisi, sai wani yaro sai bugo mishi waya sai ce a ba haka hadisin yake ba, ba wane ne ba, wane ne, ba wuri kaza ba kuma wuri kaza ne. Nace alhamdulillah ta fara shiga. Saboda haka tafiyar ta taso, ba ka daina tunanin tafiya ce da za a yi ta wargaje, ba irin duk wata tafiya bace da kaji ana yin ta a Najeriya. Don tafiyar salafiyanci ba tafiya ce ta siyasa ba, ba movement ba ne, ba ƙungiya bace, tafiya ce ta ilimi. So ma damar ba kai ilimin ba, ba zai yi wa ai tafiyar da kai ba. Shine yanzu a cikin ABU akwai wasu sa'o'inka su ake cewa doctor wani, professor wani. Baka isa kai ka shiga a ce maka wannan abun babban abin da suka yi baka yi ba. Amma da kamfen ne na siyasa, wani zai iya shekara 30 yana hawa duro yana surutu. Yau yau da la'asar in ka hau duro kai surutu wanda ya fi nashi, shikenan sai a koma kanka. Amma karatu wallahi ƙarya ne, sai ka yi, ko karatu ne ya haife ka. In ka san abin da Bahaushe yake kira alwutsu-wutsu, alwutsu-wutsu shine uban karatu a Hausa, ma'ana duk motsin da ya wai harufa ne ke zubowa saboda karatu. Ko kuma alhuda-huda, wanda alhuda-huda shi kuma Bahaushe ya ce duk inda ya sauka sai ya sauke Qur'ani kafin ya tashi. Nace Bahaushe ya ce, to yawwa yawwa, ban ce hadisi ya ce ba, Bahaushe ya ce alhuda-huda duk inda ya sauka kafin ya tashi sai ya sauke Qur'ani. Sannan Bahaushe kuma ya ce alwutsu-wutsu, shi kuma alwutsu-wutsu kwaro ne, wai yana tafiya huruful hijaiya ne ke zuwa saboda tsabar karatu. To ko wannan ne ya haife ka, wallahi tallahi in baka yi ba, ba za ka iya ba, saboda hadisi ya tabbata cikin Musnadul Imam Ahmad da Sunan ad-Daraqutni. Annabi ya ce innamal ilmu bit-ta'allum, ilimi sai an koya, wal hulum bit-tahallum, dauriya da haƙuri sai an koya. Ba za ka iya zama mai dauriya ba, ba za ka iya zama mai haƙuri ba, shi ma sai ka gogo akai. Haka ilimi ma sai ka gogo akai. Don haka kullum ina faɗa mana maganar nan, ka yi ƙoƙari ka koyi karatu kafin su fara ce maka akramaka Allah. In suka fara ce maka akramaka Allah, lokacin girman kai zai hauka cewa ba za ka iya zama kowa ya koya maka karatu ba. Shine Sayyidina Umar ya ce ta'allamu qabla an tasudu, ku koyi karatu kafin ku zama shugabanni, don daga ran da ka zama shugaba ba za ka iya karatu ba, saboda rigingimu sun maka yawa kuma girman kai ya hau kanka kamar da girman ya hauka. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Sa'an nan sai kuma malam.